Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a gidan TV na Africa TV, a wannan shiri namu na ɗabi'u na gari, nake muna sallama irin ta addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A shirin da ya gabata mun tattauna akan ɗabi'u na gari, wato wani yanki na ɗabi'u da ya kamata a ce musulmi ya ladabtu da su, musamman ladubba na zamantakewa, ladubba na magana, ladubba na wato sitirce aibin 'yan uwan shi musulmi da rashin bayyana su. A yau za mu ɗora daga inda muka tsaya domin mu ji wasu daga cikin ɗabi'u na gari. Wayannan duk wasu ne nake tattarowa ina faɗa, amma ɗabi'u na gari suna da faɗi, kuma kowa ya san cewa abin da ake cewa ɗabi'u na gari, domin yana son a yi mashi ɗabi'a na gari, yana so ya ga mutumin da ake cewa yana ɗabi'a na gari, yana jin daɗin ta'amuli da mutane masu ɗabi'a na gari. Yakan dawo ya ce na haɗu da wani mutumin albarka, mai kirki, mai mutunci, mai natsuwa. Yakan faɗi wannan sosai domin ya san abin da ake cewa. Duk wanda ya kamata ya sani, duk wanda ya munanta ya sani, kamar da suke cewa duk wanda ya gyara ya sani, kuma duk wanda ya munanta ya sani. Da haka ɗabi'u na gari suna da yawa. Da kanka da kanki za ki iya cirato ki zaƙulo ɗabi'u na gari. Za ka iya sani kamar yadda muka ambata a shirin farko cewa za ka iya sanin yanda ya kamata ka yi zamantakewa da mutane, za ka iya sanin ɗabi'un da kake da su nagari waɗanda yake ake buƙatan ka ƙarfafa. Za ka iya sanin ɗabi'u kuma waɗanda suke ba su da kyau, wanda ya kamata ka rabu da su, ka yi ƙoƙari ka zama wato ka nisanta daga gare su. Daga cikin ɗabi'u na gari wanda yana cikin ginshiƙi, yana daga cikin wani kashi mai girma a cikin wato addini, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi kuma ya siffantu da shi. Wannan ɗabi'a ita ce ɗabi'an kunya. Kasance mai kunya, ki kasance mai kunya. Alhaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhaya'u min ad-din. Haka yake cewa al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha la ilaha illallah wa adnaha imatatu al-adha an at-tariq wal haya'u shu'batun min al-iman. Addini yana da dangoga, yana da kasu-kasu ɗabi'u waɗanda suke ya kamata mutum ya su 60 da wani abu. Waɗannan manya-manyan kenan. Daga ciki akwai alhaya, kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa alhaya la ya'ti bi khair. Manzo Allah sallallahu ya wuce ga wani mutum yana ma dan uwan shi nasiha cewa kai ka cika kunya, ka cika magana, ai ka samu ka daina kunya. Manzo Allah sallallahu alaihi cewa da'ahu fa innal haya la ya'ti illa bi khair. Ka bar shi domin kunya ba ta zuwa sai da alkhair. Kasance mai kunya. Kunya ta waye? Ta farko ta Allah subhanahu wataala. Ka tuna cewa Allah subhanahu wataala yana kallon ka, yana kallon duk ayyukan da kake, yana wato kula da magananka. Ya sanya masu rubutu da za su rubuta, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wani aiki da za ka yi face ya sani, ya san abin da kake yi. Ashe jin kunyan Allah subhanahu wataala ita ce kunya wadda take ta farko.
Kada zan kana jin kunyan mutane, kana ɓoye wa mutane abubuwa, amma kuma baka ɓoye wa Allah, baka son cewa Allah, baka damuwa da cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ganka. Kamar da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Yastakhfun, suna ɓoyewa Allah subhanahu wa ta'ala ayyukansu, amma kuma ba san ba za su iya ɓoye mutane ba. Yastakhfun minan nasi wala yastakhfuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Yana tare da su lokacin da suke shirya abubuwan da suke shiryawa, wayanda sun san Allah subhanahu wa ta'ala bai yarda da su ba na zantuka ko kuma na magana. Duk inda kake, duk maganar da ka faɗa, duk aikin da ka yi, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da kake yi. Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kamata mu ji kunyan shi. Allah subhanahu wa ta'ala da ya bamu ni'imomi masu girma, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Idan ku ce za ku ƙirga ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala ba za mu iya karewa. Wa atakum min kulli ma sa'altumuhu wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah ya baku duk abin da kuka roƙa, ya baka lafiya, ya baka iska, ya baka kaza, ya tafi maka da shagora da dama. Ashe wanda ya maka falala, wanda ya kyautata maka, ba za ka ji kunyan shi ba. Nakan ce mukan ji kunyan Alhaji wani da hajiya wance da mama wance saboda tana saka kanmu, saboda ta baka yarta. Za ka ji kunyan ka da yi wasu abubuwa saboda kana ganin da baban ya matanka, kana jin kunyan saboda ya kyauta maka, ya baka yar shi. Mai gidanka a wajen aiki kana jin kunyan shi saboda yana kyautata maka. Falalan da suka maka da ni'iman da suka maka ta kai ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka. Wani abun ba su suka ce ka daina ba, amma ba ka son su yi. To ina ga Allah subhanahu wa ta'ala da ce kada kai kaza, ba na son kaza, ka yi kaza, kada ka zo wa kaza, ka nisanci kaza. Akwai nau'i na rashin ladabi da rashin kunya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya same ka ka zo wa'annan abubuwan da ya hana. Subhanaka ya rabbi ma azamak, subhanaka ya rabbi ma ahlamak. Ya Allah, me haƙurinka, me kai ka haƙuri da yafiya da girmamawa. Ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu, ka yi mana yafiya akan rashin ladabi da rashin kunya da muke yi zuwa gare ka, subhanak ya rab. Da haka mutum ya kasance mai kunya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Alhaya la ya'ti biha illa bi khair. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa inna min kalami nubuwatil ula idza lam tastahi fasna ma shi't. Yana daga cikin magana ta annabawa da suka gadar a al'ummansu wadda ta dare da daɗaya magana, idza lam tastahi fasna ma shi't. Karaman magana amma babba. Idan baka jin kunya, baka jin nauyi, baka jin kunyan Allah subhanahu ta'ala, baka jin kunyan mutane, baka jin kunyan bayan Allah subhanahu ta'ala salihai, to kai abin da kaga dama. Wannan hadisin yana da girma a cikin zukata. Kenan lokacin da mutum zai tinkace zan yi abin da na so, ba wanda ya isa hana ni, baya jin kunyan Allah subhanahu ta'ala, baya jin kunyan mutane na gari, baya kawaici. Wannan ba ɗabi'a ce ta gari ba, ba abu ne na tinƙaho ba. Zan yi abin da na ga dama, zan yi mashi abin da na ga dama, ba wanda ya isa ya hana ni, ba ruwana da kowa, ban damu da kowa ba. Wannan ba ɗabi'a ce ta bayan Allah salihai ba. Idan lam tastahi fasna ma shi. Alhaya, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana da kunya, wanda suke cewa kamar yadda ka san budurwa lokacin da aka kai ta ɗakinta ranar farko, kal azra fi khadriha, saboda kunya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Baya son ya faɗa wa wani magana ba ta dace ba. Mai kunya ba zai ɗauki magana ta habaici ya faɗa wa wani ba, ba zai yi ƙarya ga wani ba, ba zai gaya mashi shi mashi fuska ko ya ci mashi mutunci ba, saboda yana da kunya. Ya san kunya, ya san mutunci. Amma mara kunya shine idanun shi sun kafe, yana ganin zai iya faɗa wa kowa komai, zai iya faɗa wa manya maganan da bata dace ba, zai iya faɗa wa, zai iya aikin da bai dace ba, kuma ya ƙeƙashe idon shi yana ganin cewa shi ya isa. Wannan ba ɗabi'a ce ta addinin musulunci ba. Kasance mai kunya, mai kunya zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, mai kunya ga mutane, wanda ba ka iya daga kanka kai wani mummunan aiki saboda kana jin kunya Allah subhanahu ta'ala, kana jin kunyan mutane. Ba ka iya cutar da mutum saboda kana kallon shi cewa idan ya kalle ka kai ka cutar da shi, zaka ji kunya akan abin da ya yi. Ba za ka yi Zalunci ko cin amana a wajen aiki ko kai yaudara saboda kana kunya, kana jin kunya Allah subhanahu wa ta'ala, kana jin kunya a kama ka a ce kai kayi wannan laifi, kai ka wannan yaudaran, ka ci kuɗin al'umma, ka yi baba kere. Amma ya kai kunya ta tafi a idanun mutane, za su ɗauki kuɗin mutane, za su yi zalunci, za su ci kuɗin mutane, amma kuma idan su a ƙiƙafi suna tafiya a bayan ƙasa har su iya fitowa su yi magana. Ba da nisa ba, mun san cewa da mutum idan ya yi laifi wanda yake na kunya, wani lokaci sai dai ya bar gari. Idan aka kama shi ya yi ƙarya ko ya ci kuɗin mutane ko ya wani fasikanci, sai dai ya tattara kayan shi ya bar gari, ya nisanta daga ƙarya, saboda yana jin kunya aikin da ya yi bai kamata ya ci gaba da zama cikin mutane ba, saboda ya yi babban laifi wanda mutane suke ganin shi babba. Wani lokaci wani abun wani lokaci ba wani babba ba ne. An je wata gasa ko ta kokawa ko ta kaza, an kasa, an kasa shi, an kada shi, an jefar da shi ƙasa, ba zai iya zama tare da mutane ba saboda kunya. Amma yanzu duk wannan kunyan ta fita a cikin zukatanmu, idanunmu sun bushe, sun ƙeƙafe. Me ya fi rashin kunya? Me ya kai wannan rashin kunya? Wani za ka ga ana yin fina-finai na banza, mace da namiji suna tafiya suna rawa, an san cewa ba matar shi bace, ba mijinta ba ne, amma sun yi rawa. Kai an kai cewa an je an shiga ɗaki an kwanta, wai kuma duk saboda kunya ta mutu a zuciyarmu. Masu kallo ba sa jin kunya, wanda ya aikata bai jin kunya. Ina mai kyamaran da ya ɗauka yana ganin wannan al'amarin baya jin kunya. Idan lam tastahi fasna ma shi'it. Subhanallah, rashin kunya yayi katutu, yayi samu zama a wajenmu, shi yasa komai ya juye. Da haka zaluncin mutane, cin kuɗinsu, an san rashawa, a miƙa mutum rashawa, ya san haramun ne a miƙa mashi, da baya karɓa, ya zo yana karɓa a ɓoye ba tare da ya bari kowa ya sani, saboda ya san abu ne mai kyau. To yanzu ya kai kai tsaye zai miƙa maka hannu cewa ka kawo wani abu, ka yi wani abu, idan ba ka yi ba fayil ɗinka ba zai tafi ba. Rashin kunya, rashin kunya a wajen mu'amala da mutane. Riba ba zai yadda da a ce ya faɗi ya yi wani aiki na wato ya ce ba wani bashi, ya ce sai ya ƙara mashi kuɗi ba, ko ya sai mashi da wasu kaya da sai ya ƙara kuɗi, saboda yana jin kunya, ya san al'umma ba su yadda da wannan ba. Amma yanzu ba kunya, rashin kunya ya yi yawa, kowa yana komai. Idan lam tastahi fasna ma shi. Ashe wannan jan kunnen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana, annabawa suka yi kafin shi, bai mana amfani ba. Idan lam tastahi fasna ma shi'it, bai da amfani wajen mu. Subhanallah. Allah ka sanya mu cikin masu kunya, masu kamewa, masu kawaici. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
بماء المكرمات تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهدها المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin Africa TV 3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV 3.
Don kyakkyawar tarbiyya.
Da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sd.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.